Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin shirin na namu mai farin jini da ilmantarwa na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. A kashinmu na yau za mu kawo muku bikin hawan sallar masarautar Kano, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan bukukuwan hawan sallah a ƙasar Hausa da makwabtan ƙabilu. Ku biyo mu. Hawan sallar Kano hawa ne na jerin gwanon dawakai cikin ado na gargajiya da ƙasaita da ya zarce kowanne girma a duniya. Birnin Kano shine babban birnin jihar Kano a arewacin Najeriya. Jihar Kano ta haɗa iyaka da Jigawa daga arewa da gabas, Katsina daga yamma, Kaduna daga kudu maso yamma, sannan Bauchi daga kudu maso gabas. Masana tarihi sun bayyana cewa ana gudanar da hawan sallan ne domin nuna ƙarfi da ƙasan take da shi da kuma ci gaban tattalin arzikinta. Tarihi ya bayyana cewa masarautar Kano gidan Rumfa, wanda ta kasance masarauta mafi girma da kuma daɗewa a Najeriya, ta kasance tana gudanar da hawan sallah kusan shekaru 500 da suka gabata, kuma sarkin Kano Muhammadu Rumfa shine ya fara assasawa. Masarautar tana gabatar da hawan sallah a lokutan bukukuwan ƙaramin sallah da babban sallah. Jerin hawan da masarautar take gabatarwa su ne hawan ranar sallah, hawan Nasarawa, hawan Ɗorayi, hawan Daushe, sai kuma hawan Fanisau. Hawan ranar sallah: ana gabatar da hawan ranar sallah a ranar ƙaramin sallah da babban sallah. Sarki yana sanya fararen kaya wanda suka ƙunshi farar rawani, babban riga da alkyabba. Zai fita daga fada da misalin ƙarfe 8 na safiya, sannan ya taka da ƙafarsa zuwa masallacin Idi domin gabatar da sallan Idi. Bayan an gabatar da sallan Idi, Makaman Kano shine zai jagoranci hawan. Sarki da hakimansa za su yi hawa su bi ta ƙofar Wambai zuwa anguwannin Zage, Sharifai, Yola, Satatima da kuma Kurawa. Daga nan sarki zai bi ta gidan Shatima, wanda a yanzu shine majalisar sarakunan Kano. A nan sarki zai gaishe da gwamna da 'yan tawagarsa. Daga nan sarki zai zarce babban filin gaban fadarsa da ke ƙofar Kwaro da ke kusa da babban masallacin Kano domin gabatar da gaisuwa daga hakimansa da sauran manyan dogaransa. Hawan Daushe hawa ne da aka fara yin sa a zamanin sarkin Kano Usmanu na ɗaya. Kamar yadda sunan yake, ana yin hawan ne saboda wani shamakin sarki mai suna Haruna Daushe. Sarki yana gabatar da hawa a rana na biyu ga sallah kuma da yamma. Yayin hawan, sarki yana zuwa ya gaishe da mahaifiyarsa saboda yadda musulunci ya nuna muhimmancin uwa. Shi ma gwamna yana zuwa gidan sarki domin halartar hawar. Hawan Nasarawa. Masana sun ce masarautar Kano ta fara gabatar da hawan Nasarawa ne a tsakanin shekaru 1903 zuwa shekara 1918, lokacin da sarkin Kano Abbas Sarki yana gabatar da hawan ne a rana ta 4 ga sallah. Yayin wannan hawa, sarkin Kano yana fitowa ta ƙofar kudu, sannan ya zarce gidansa da ke unguwar Nasarawa, daga nan kuma ya nufi gidan gwamna domin kai masa gaisuwa da kuma tattaunawa da shi akan abubuwan da suka shafi mulki da jihar. Bayan ya gama ganawa da gwamna, sarki yana bi ta titin Lodge Road, sai ya bi ta Bank Road ya shiga unguwannin Sabon Gari da kuma Fage, daga nan ya bulla ta ƙofar Mata, sannan kuma ya shiga gida ta ƙofar Fatalwa. A kan hanyoyinsa yana gamuwa da cincirindon mutane da ke jiransa a kan bakin titi domin yi masa gaisuwa da kuma ganin wucewarsa da kuma jama'arsa. Hawan Ɗorayi. Hawan Ɗorayi shine cikamakon hawan bukukuwan sallan azumi a masarautar Kano. Ana yin sa ne a ranar 5 ga sallah. A yayin hawan, sarki yana fitowa daga fadarsa ta ƙofar Kwaro, sannan ya doshi yamma zuwa gidansa na unguwan Ɗorayi. A nan zai yi zaman fada inda hakimansa za su yi masa gaisuwa. Idan yamma ya yi kuma, zai sake yin hawa domin komawa babban fadarsa ta gidan Rumfa. Hawan Fanisau.
Shi ne cikamakon hawa da sarki yake yi a hawan sallar layya, shi kuma ana yin sa ne a ranar 4 ga sallah. Shi ma sarki yana yin hawa zuwa gidansa na Fanisau kamar yadda yake yi a hawan Ɗorayi. Yayin da yake gabatar da dukkanin hawan, sarki da hakimansa da dogarawansa da mayaƙansa kamar 'yan bindiga, 'yan kibau da kuma 'yan lifida, 'yan sulke da dukkanin sauran 'yan tawagarsa suna fitowa cikin ado na gargajiya a kan dawakai na alfarma wanda su ma aka caɓa musu ado. Makaɗa da mabusa na gargajiya suna biye da su domin samar musu da nishaɗi da kuma ƙara wa hawan armashi. Masu kallon mu, kaɗan kenan da za mu iya kawo muku a wannan kashi na game da bikin hawan sallar masarautar Kano. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashin sharhi abin da ya fi baku sha'awa a kashin nan namu ta BTV Hausa. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.